A takaitattun labaran Global Hausa tare da ni Ahmad Adam Muhammad. Jami'an tsaro sun kama wani soja a tashar mota ta Borno Express da ke Maiduguri a jihar Borno kan zargin safarar alburusai ba tare da izini ba. An gano cewa sojan, wanda ke aiki a runduna ta 7 da ke Maiduguri, yana ɗauke da harsasai 89 masu nauyin milimita 7.6 da aka ɓoye a cikin jakarsa. Wannan abin ya faru ne bayan jami'an tsaro a tashar suka lura da halayensa, wanda hakan ya kai ga fara bincike cikin tsanaki. Daga bisani aka kama shi ɗauke da alburusan. Bayanai sun nuna cewa wanda ake zargin yana da alaƙa wajen yi wa 'yan ta'adda safarar makamai, wanda hakan ke ƙara zama barazana ga zaman lafiya da tsaron al'umma. Hukumomin tsaro sun ce za su ci gaba da ɗaukar matakin da suka dace don tabbatar da cewa babu wanda zai ci gaba da taimakawa. Hukumomin tsaro sun ce za su ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace don tabbatar da cewa babu wanda zai ci gaba da taimakawa masu tada ƙayar baya da makamai ko kayan yaƙi a faɗin ƙasa. A nan kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya baiwa ɗalibai huɗu 'yan asalin jihar da suka fi cin jarabawar JAMB ta shekarar 2024 kyautar kuɗi naira miliyan 4. Ɗaliban sun haɗa da Kausar Shehu wadda ta samu maki 348, sai Godfrey Yakubu mai maki 347. Sauran sun haɗa da Abdullahi Garba wanda ya samu maki 347 da kuma Magaji Umar mai maki 333. Da yake magana lokacin gabatar da kyautar a ranar Talata, shugaban ma'aikatan gwamnatin Bauchi Yahuza Adamu, wanda ya wakilci gwamnan, ya ce an bayar da kyautar ne don ƙarfafawa ɗaliban gwiwa domin su dage wajen samun nasara a karatunsu. A nan kuma jami'an rundunar 'yan sandan jihar Kebbi sun ƙi amincewa da cin hancin naira miliyan 1 da wasu da ake zargi da alaƙa da 'yan bindigar Lakurawa suka bayar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Nafi Abubakar ya fitar a ranar Talata a birnin Kebbi, babban birnin jihar. Abubakar ya bayyana sunayen mutane ukun da suka haɗa da Umar Garba mai shekaru 53 ɗan ƙauyen Ɗan Gandu da Alhaji Abubakar Mamman mai shekara 51 ɗan ƙauyen Maimaici da ke ƙaramar hukumar Arewa da kuma Usman Muhammadu ɗan shekara 50 ɗan ƙauyen Bakaramba da ke ƙaramar hukumar Argungu. Waɗanda ake zargin sun haɗa baki ne wajen bayar da cin hancin naira miliyan 1 da dubu 60 ga babban jami'in bincike, inda suka ce cin hancin na da nufin kawo cikas ga binciken. Gurfanar da 'yan fashin da makami da ake zargin 'yan ta'addar Lakurawa da ke aiki a arewacin jihar Kebbi ya ƙara da cewar an yi yunƙurin bayar da cin hancin ne a harabar hukumar binciken manyan laifuka ta CID da ke Gwadangwaji a birnin Kebbi. Hukumar ta bayyana cewar nan take ta cafke waɗanda ake zargin kuma ana ci gaba da gudanar da bincike, inda ta jaddada cewa za a gurfanar da su gaban kotu bayan kammala binciken. Ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Ahmad Adam Muhammad da na karanta nake fatan mu wani lafiya.